أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, yau mun zo muku da bayani akan fassarar mafarkin mutuwa. Jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. A mafarkin mutuwa, mutumin da ya mafarkin gashi ya mutu, ga mutane suna ta kuka, ana ta nadama, gashi an wanke shi, an sa shi a cikin likafani, an ɗauka an sa a makara, an tafi an je an binne shi, an kyautata komi da ake yi na janaza. To wannan yana nuni akan ɓanna ne a addininsa. Sannan mutumin da ya mafarki gashi ya mutu, gashi an sa shi a makara, an ɗauka janazarsa, ga mutane suna ta ɗawainiya da shi, ana ta tafiya wajen sallan janazarsa, wannan yana nuni akan ɗaukaka ne zai samu. Sai dai kuma a addini zai zamo mai wafintar da addini kuma da ɓanna. Sannan mutumin da ya mafarkin ya mutu, sannan kuma gashi ya rayu bayan ya mutu, wannan yana nuni akan yana aikata zunubi sannan yana tuba. Wasu malaman kuma suka ce a'a, zai yi tsawon rayuwa. Sannan mutumin da ya mafarkin wani mai faɗi ya gaya mishi cewa ba za ka mutu ba har abada, wannan yana nuni akan zai yi mutuwan shahada. Sannan mutumin da ya mafarkin ya mutu gashi da siffofin matattu, amma sai dai ba a kuka, babu wani mutum ɗaya da yake kuka, sannan ba a mai wankan gawa ba, ba a sa shi a likafani ba, wannan yana nuni akan rushewan sashin gidan shi ne. Sannan mutumin da ya mafarkin ya mutu gashi an binne shi, amma mutane ba su yi kuka ba, sannan babu wani mutum ɗaya da ya raka janazansa, sannan ba a wanke shi ba, wannan yana nuni akan rashin gyara wani waje daga shashin gidan shi da ya rushe. Sannan mutumin da ya mafarkin ya mutu gashi kuma ya fuskanta wayanda suke mishi wanka, wannan yana nuni akan zai tuba daga zunubin da yake aikatawa. Malam Ibn Sirina, shugaban masu fassarar mafarki, ya ce mutumin da ya mafarki, mutumin da ya ga sarkin gari ya mutu, wannan yana nuni akan rushewan wannan garin ne. Sannan mutumin da ya mafarki gashi yana cikin magagin mutuwa, wannan mafarki yana nuni akan yana zaluntan kansa da waninsa kuma. Wasu malaman kuma suka ce idan ana bin shi bashi, Allah zai biya mai wannan bashin. Wasu kuma suka ce dukiyan shi ne za ta wuce, sannan kuma gidan shi zai rushe, halin shi zai jirgi, wajen zaman shi zai. Sannan mutumin da ya yi mafarki gashi ya mutu, gashi ya ga mutuwan ido da ido, gashi kuma da siffofin matattu, wannan yana nuni akan ɓanna ne a addini, yana ɓanna a addini, gashi kuma yana so ya gyara. Amma idan ba a binne shi ba, idan an binne shi, wannan yana nuni akan zai mutu bai zai tuba ba kenan. Sai dai in ya ga ya rayu bayan ya fito daga kabarin, to wannan yana nuni akan zai tuba, zai kyautata halinsa. Sannan mutumin da ya yi mafarkin ya mutu amma bai ga kansa a siffofin matattu ba, wannan yana nuni akan gidansu zai rushe, zai fita, amma zai fita daga wannan gidan. Sannan mutumin da ya yi mafarkin ya mutu sannan ya rayu, wannan yana nuni akan zai yi wata tafiya, tafiya mai nisa. Saboda zancen Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufa hadal maut. Malaman fassarar mafarki sun ɗauki wannan aya a game da wannan magana. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga ya mutu, Gashi an ɗauke shi a kafaɗin mazaje, wannan yana nuni akan zai samu sarauta, zai zartar da al'amuransa gwargwadon mutanen da ya ga sun ɗauki wannan janazan, gwargwadon girman sarautan shi. Sai dai yana ɓanna a addini, sannan yana so ya gyara. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga ya mutu, amma ba a gina mai kabari ba, ba a sa shi a likafani ba, ba wata sallan janaza da aka mai, ba a yi kuka ba, wannan yana nuni akan hutu ne ga mai wannan mafarkin. Sannan mutumin da ya mafarki gashi an taro shi an sa shi a cikin kayan likafani kamar yadda ake mamaci, wannan yana nuni shi kuma akan mutuwa ne. Sannan mutumin da ya yi mafarkin rayayye ya mutu, sannan kuma ya ƙara rayuwa, sannan yana nuni akan zai yi ridda a addini. Malam ya ce na'uzu billahi min zalika, muna neman tsari da Allah daga yin haka. Sannan mutumin da ya mafarki ɗaya daga cikin iyayen shi ya mutu, wannan yana nuni akan duniyan shi ne za ta wuce, sannan halin shi zai lalace. Idan kuma mai neman lahira ne, to zai wofinta daga aikin da yake yi. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga ɗan uwansa ya mutu, idan mara lafiya ne, to wannan yana nuni akan mutuwa ne, ko kuma mutuwa ɗaya daga ɗaya, mutuwa ce daga ɗaya daga cikin ‘yan uwansa. Idan kuma bai da wani ɗan uwa, wannan yana nuni akan fuskoki ne guda biyu. Malam ya ce ko dai ya mutu ko dai kuma dukiyan shi za ta wuce. Malam Abu Sa'idul Wa'izi shi kuma ya ce mafarkin mutuwa nadama ne daga wani al'amari mai girma. Ya ce mutumin da ya mafarkin ya mutu sannan kuma ya rayu, wannan yana nuni akan yana aikata zunubi yana tuba. Sannan mutumin da ya yi mafarkin ya mutu ba tare da wani rashin lafiya ba, gashi babu wani siffa na matattu, wannan yana nuni akan zai yi tsawon rayuwa. Sannan mutumin da ya yi mafarki ya ga ɗaya daga cikin mutanen da suke gaya mishi magana ya yadda a fili, ya ba shi yana gaya mishi ba zai mutu ba har abada, wannan yana nuni akan za a kashe shi fi sabilillahi, zai yi mutuwan shahada, zai zamo rayayye bayan ya mutu. Saboda zancen Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wala tasibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yarzuqun. Sannan mutumin da ya mafarki ya mutu gashi an cika sharaɗi komi na mutuwa, wannan yana nuni akan ɓanna ne a duniyarsa. Sannan mutumin da ya mafarki limamin gari ya mutu, wannan yana nuni akan mutanen garin za su koma cikin ɓanna, garin ma zai rushe. Sannan mutumin da ya mafarki matarsa ta mutu, wannan yana nuni akan zai samu wadata, zai samu fa'ida na dukiya daga halas. Sannan mutumin da ya mafarki ya mutu gashi a tsirara, wannan yana nuni akan zai talautu, zai yi talauci mai tsanani. Sannan mutumin da ya mafarki ya mutu gashi an ijiye shi a wani waje maɗaukaki ko wata shimfiɗa, wannan yana nuni akan zai samu ɗaukaka ne da hutu. Malam ya ce da yawa ma zai samu alkhairi daga wajen